Da kyau. Ku ƙara masa shayi. Ka kawo masa waya sabuwa guda ɗaya. Da layi. Ga wayar kana. Ka cire layukan da ke cikinta ka karya su. Don in baka karya su ba, to su za su iya karya ka. Na baka tabbaci.
Na ɗauka duk mutumin da ya zo neman auren ‘yarka alheri ya zo da shi.
Eh, alheri ne, amma idan ba a kaucewa hanya ba ko?
To wace hanya na kauce game da neman auren Hannatu? Ko ne mata tsufa ne ko me?
Ai namiji baya yi wa mace tsufa in dai tana son sa.
To laifin menene ne?
Laifin shi ne, yanzu kai Ayuba, saboda Allah, saboda kai ne na mamajo, duk inda ka ga ya mace sai ka wawura ka afka a gida ba tare da bincike ba saboda tsabar sakarci. To bari in gaya maka, Hannatu ciki gare ta wata 8 da 'yan kwanaki.
Cime?
Ciki. Kuma wallahi Allah ya taimake ka, da ka afka gadar zaren Adama, wallahi da ka yi hidima biyu, ga ta biki ga ta suna.
Wato abin da na gani ne a yau a tsakaninta da Ibrahim, abin ya yi matuƙar taimin da hankali.
Ta yaya za ka tura yaronka almajiranci a ce baka bibiyar lamarin abin da yake yi?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Menene kike wani cin magani?
Batun gaskiya na gaji da wahalhalun almajiran nan.
Wa ika ya ma ni ɓarawo ne?
Rutari ka kuɗin ko in faffarka ma.
Ka fito da kuɗin nan da ka cusa a cikin aljihunka ko mi kace kace da hanjinka yanzu nan.
I love you with all my heart.
Really?
I love you.
Da gaske?
Daɗin Kowa Sabon Salo.